Qat'i, kamar wajabcin aikin hajji, walillahi ala nasi hijjul bait. Wajibi ne ga mutane su yi aikin hajji. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum. Wajibi ne ga musulmai su azumin watan Ramadan. Wannan wajiban sun tabbata da dalili ne qat'i subut, qat'i dilala, suna kiran shi da suna farilla. Amma wajibin da ya wajaba da dalili zanni, ma'ana dalilin da bai kai yaƙini ba, kamar 80 cikin 100, zanni subut wa zanni dilala, ko zanni subut zanni dilala, ko kuma yani ko dai ya zama an same shi wajibi daga zanni subut wa dilala, ko zanni subut qat'iyyu dilala, ko qat'iyyu subut zanni dilala, shi suke ba wajibi. Kamar misali sallan wutiri, raka'a wutiri da muke yi bayan sallan isha'i, kamar zakkan fidda kai, kamar sallan layya a wurin Malikawa, duk sun tabbata ne da dalilai zanniya, ana kiransu da suna wajibai, ba a ba su farilla. Wannan ma'anan wajibi kenan a fiƙihance, wanda wajibi a fiƙihance ba a jingina ma'ana. Wajibi da ma'anan fiƙihu ba a jingina ma'ana. Shi yasa lokacin da Mu'tazilawa ke cewa yajibu ala Allahi fi'lul aslahi, wajibi ne ga Allah, wajibi da ma'anarsa na Larabci ba na Hausa ba, wajibi ne ga Allah a duk sanda zai yi wani abu ya aikata abin da ya fi kyau, ya fi maslaha, ya fi dacewa. Ahlus sunna suna musu raddi da cewa to in wajibi ne akan Allah, wa ya wajabta masa? Kuma duk inda aka samu wajibi dole a samu umarni daga sama, waye ya masa umarnin haka? Duk inda aka samu wajibi dole a samu imkanan ba da lada ko uquba, waye zai ba shi lada, waye zai mai uquba? Babban abin da Ahlus sunna ke dogara da shi wajen musu raddi, su kuma suna difa'i da cewa ba wajabcin fiqh suke nufi ba, wajabci na hilmul kalam suke nufi, hankali ba zai kama ba. Wajabci na fiqh ba a jingina ma Allah, wajabci na tauhidi ana jingina ma Allah. Wannan abin da ya shafi wajibi ke. Na biyu, kalmar musulmi. Me ake nufi da musulmi? Musulmi shine wanda ya shiga cikin musulunci. Ya ake shiga musulunci? Shine ya gaskanta Annabi sallallahu alaihi wasallam akan duk wani abu da ya tabbata daga wajensa, sawa'un abin da ake kira da Alƙur'ani ne, shine wanda ya gaskanta Annabi akan duk wani abu da ya tabbata daga wajensa, sawa'un wannan abu abin da ake kira da Alƙur'ani ne ko abin da ake kira da hadisi. Wannan shine cikakken tarihin musulmi, ya gaskanta Annabi akan duk abin da ya tabbata daga wajensa. Akasin musulmi shine wanda ya karyata Annabi a cikin abin da ya tabbata daga wajensa ba tare da tawili. Wani abu zai iya tabbata a Alƙur'ani, kai ka ce baka yadda ba. Me yasa? Saboda kai baka yadda ayan tana ba da wannan ma'ana, baka karyata Allah ba, baka karyata Annabi ba. Wani abu ya tabbata a hadisi a wajen wasu musulmai, kai ka ce baka yadda da shi ba. Me yasa? Saboda baka yadda hadisi yana ba da wannan ma'anan ba, ko baka ma yadda hadisi ba ne. Kana da hujjojin da ka dogara da su, hujjoji na ilimi, shi ma fa wanda cikakken shi'ar na musulunci shine faɗan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wanda bai faɗa ba yayi inkarin ta, kafiri. Haka nan wanda ya ƙaryata Annabi akan abin da ya tabbata daga wajensa na yaƙini ba tare da tawili. Wannan shine cikakken ta'arifin musulmi da kafiri a wajen malaman Ahlus sunna wal jama'a.
Kamar yadda malaman Ahlus Sunna wal Jama'a din da yawa suka tabbatar da haka, kamar al-Imam Fakhruddin Razi. Idan ka duba tafsirin sa Mafatihul Ghaib, a ƙarƙashin inda Allah yake cewa innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, zaka samu wannan ta'arifi. Haka nan mafi yawancin littattafan tauhidi na Ahlus Sunna wal Jama'a zaka samu wannan, waye musulmi, waye kafiri. Wanda bai yarda da wani hadisi ingantacce ba, ba za a kafirta shi ba idan hadisin ba mutawatiri ba. Haka nan wanda bai yarda da wani hukunci da ya tabbata daga hadisi ko aya ba, in yana da tawili shi ma ba za a kafirta shi ba, sai dai a ce ya yi kuskure, a yi ƙoƙarin gamsar da shi akan yana kan kuskure. Wannan musulmi ke. Sai na ƙarfi alwata. Me ake nufi da waƙa? Ƙasa, ƙasar garinku. A wajen malamai na musulunci a baya kafin zuwan Turawa, istimar, waɗannan ana amfani da shi waje uku. Wajen farko shi ne ƙasar da aka haife ka, ƙasar da ka taso har ka girma ka zama mukallafi. Inda aka haife ka kuma ka taso a nan, shi ake ba waƙa al-maulid wal mansha. Wanda wannan shi ya fi ƙarfi. Akwai malaman da suke cewa na waɗanda duk inda aka haife ka shi ne waɗannan ɗinka, ko baka taso a nan ba, an haife ka, bayan an haife ka baka wuce ɗan shekara 1 aka fita da kai garin, nan ne waɗannan. Kamar al'imamu Abu Hanifa, haka ne ra'ayinsa. Wasu suke cewa a'a, inda ka taso ko ba a nan aka haife ka shi ne waɗannan, shi ne ƙasarka. Wannan shi ne ra'ayin da ake jingina ma Abu Yusuf, ɗalibin al'imamu Abu Hanifa ɗin. Wasu malaman suna amfani da waɗan a inda kake rayuwa da kai da iyalanka, ko ba a haife ka a nan ba ko ba ka taso a nan. Wanda kuskure ne ka fahimci waɗan da ma'anansa na zamanin da kake ciki idan kana karanta nasosin magabata. Dole kai mura'atin lugar zamanin da aka rubuta littafi. Mu ko a zamanin da muke ciki aka faɗi waɗanda ake nufi da shi ne. Waɗannan ka bai zama dole ya zama ana aka haife ka. Ɗan Najeriya da yake rayuwa a Amerika ko Saudiya, ‘'ya'yan da ya haifa duk 'yan Najeriya ake ce musu, tare da cewa a can ya haife su, bai haife su a Najeriya ba. A can suka taso har suka girma, 'yan Najeriya ake ce musu. Izan ma'anan wannan a zamanin da muke ciki mutsari ba da dirka. Zai iya yiwuwa inda ba nan aka haife ka ba, ba nan ka taso ba, ta zama ita ce ƙasar ka. Inda aka haife ka ka taso kuma ba ita ce ƙasar ka. To babban abin da za mu iya faɗa a wannan makamin wajen tarifin waɗan a zamaninmu shine ƙasar da kake da nationality. Sawa'u ana aka haife ka ko ba ana aka haife ka. Ƙasar da kake da nationality, ƙasar jinsiya kenan da Larabci, duk wasu hukuk na muwatsana kana da su. Waɗanda da duk waɗannan ma'anonin, ma'anansa na zamani ko ma'anansa na da, yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. In ka so ka ce babu wani abu da ya fi shi muhimmanci a rayuwar ɗan adam, ba kai kuskure ba. A musulunce in ka ce bayan imani da Allah da Annabi, musuluncin da kake da shi, ba abin da ya kai ƙasar ka muhimmanci, ka faɗi daidai, ba kuskure a ciki. Zamanin da muke ciki, waɗan ya fi muhimmanci akan waɗan a zamanin da ya gabata. Saboda yanzu zamanin da muke ciki kusan zamani ne da ba a iya canza ƙasa. Duk inda ka je in ka bar ƙasar ku, sunan ka baƙo. Akwai abubuwa da yawa da baka isa ka mallaka ba, akwai matsayi da yawa da baka isa ka taka ba, akwai abubuwa da yawa da baka isa ka samu ba sai ka koma ƙasar. Kai hasali ma ƙasashe da yawa in ka fita ƙasar ka ba za ka rayu a ƙasar ba sai ka rinka biyan kuɗin zama a ƙasa. Sai an baka wani abu da ake ce mai iƙama, kuma sai ka biya kuɗi za a baka.
Misali, ƙasa mai tsarki, ƙasar Makka, da Allah ya ce a kanta menene? Sawa'un al'akif wal bad, da ɗan gari da bako duk ɗaya ne. Amma a yanzu in ka je ƙasan, ba za a baka ikaman ƙasan ba sai ka biya kuɗin da za a raba mutum 100 'yan Najeriya talaka sun zama masu na shekara ɗaya kuma ta za a baka, shekara ta dawo sai ka ƙara biya a sake baka wani. A da duk ba haka ba. Shekara 200 3 nan baya, ka wanke kayan ka je Makka, ka ce kai ka zama ɗan nan, ba za ka bar nan ba, da wanda aka haifa a garin da ke duk ɗaya. Za ka iya zama limamin Ka'aba ba. Yanzu duk ba haka ba. Turawa sun juyar da duniyar yadda suke so ta tafi. Kuma babban abin da yasa suka yi hakan, kar musulmai su dawo yadda suke a da. Kowa an ƙayyade shi da ƙasarsu, kuma an sa ma musulmai hakan ta zama aƙidarsu. Ko ɗan Makka ya zo Najeriya, za ka ga in zai wani abu, za ka ce baƙo ne, ba ɗan ƙasan ba ne. Haka kai ma in ka je ƙasarsu. So halin da muke ciki yanzu kuma, dole mutum ya rayu ya yi ta'aƙulun da zamanin da yake ciki, nan ba haka fita ka je wani zamanin. Dole ka san cewa a duniyan nan, a matsayinka na musulmi, bayan imani da Allah, baka da abin da ya fi ƙasar. Shi yasa wayanda ba su taɓa fita Najeriya ba suna mamakin wanda yake waje yake dawo. Wannan bala'i da ake cikin Najeriya, ya za a yi ka tsallake ka dawo? Shi ma ya fita ya dawo, dan lokacin zai gane muhimmancin ƙasar. Baka da inda ya fi ma ƙasa. Wanda yake kallon cewa yana fatan ya samu dalilin da zai bar Najeriya ba zai dawo ba, saboda bai taɓa fita ba ne. Yani akwai wanda yake da wannan aƙida, kuma ranar je na sati 2 a garin Madina da garin Makka, amma hankalinsa ya tashi, ya kosa ya dawo gida. Ballantana ma'aikacin mai aiki mata wanda zai yi wata 2 ko 3. An ce akwai mai kuka saboda yana so ya dawo gida. Ni na san ɗan Najeriya da damuwan dawowa Najeriya ta sa daga saman bene ya faɗo kashe kanshi. Halin da Najeriya take ciki. Su baka da abin da ya maka ƙasa. Idan unwani wannan duk gashi kila ma na cinye lokacin muhadaran, ba mu ta cikin unwani. Na izan abin da ya fi muhimmanci dama a kowane za a yi shi ne ta'arifin mawdu, domin mai saurare ya san akan me ake magana. Abin da ake nufi da unwanin wannan muhadara shine wajibi a fikihance. Meye wajibi akan musulmi, gudunmawar da dole ne ga musulmi ya bayar wajen ci gaban ƙasarsa, wanda in yayi Allah zai iya sa shi aljanna saboda haka, idan bai yi ba Allah zai iya sa shi wuta saboda haka. Maudu'i na farko ko matsala ta farko akan abin da yake dole ga ɗan ƙasa. Alwajibul aini, abin da waninka ba zai ɗauke maka, dole sai ka yi. Cewa za ka karɓi duk abin da ya fito daga wajensa, kamar sallah. Musulmin da baya sallah, kwanciyar hankali a zuciyar shi ma ba zai samu ba. Ba zai iya mu'amala da iyalansa mu'amala mai kyau ba. In ma'aikacin gwamnati ne, ba zai iya yin wannan aikin da kyau ba. Kuncin da Allah zai zuba a rayuwarsa, a zuciyarsa ma ta ishe shi. Wanda shi kafiri ba da wannan kuncin, saboda ba wannan alƙawarin tsakanin shi da Allah. ومن يعرض عن ذكر الرحمن منين؟ ومن أعرض عن ذكر ربه نقيض ba wannan ba, danka. Ai, ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Wannan zikiri din ba wai zikirin baki ba, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ba wai karanta Alqur'ani ba. Ka bi duk tafsiran malamai, za a ga ma'anar na koma maƙin bin Allah. Duk wanda zai ce Qur'ani kadai ake nufi ko faɗin la ilaha illallah, ya takaita ma'anar aya. Shi faɗan Allah ko karanta Alqur'ani wani yanki ne daga cikin bin umarnin Allah, ba shi kadai ake nufi ba. Allah zai kuntata ma mutum rayuwarsa.
To mutum ya zama yana da kuncin rayuwa, ya za a iya ba da gudunmawa wajen gina ƙasarsa? Ba zai iya komai ba. Wanda maganar cewa wannan na janibin farko ɗin, salloli, azumi, bin umarnin Allah, duk nan ba mu da buƙatar jawo ayoyi da hadisai akan wannan. Na biyu daga ciki, neman abinci na halas. Babu wani mutum da zai iya rayuwa sai da cin abinci, kuma wannan abincin baya zubowa daga sama direct ko ya fito daga ƙasa ka ɗauka ka sa a baki. Ba mu da ma'ida irin na mutanen Annabi Musa, dole sai ka nema. Kuma daga cikin wani abu da musulunci yake ɓanta da shi, abincin da sai da shi za ka rayu, musulunci ya wajabta maka ka nema. Idan ka nema, lada ake rubuta maka. Idan ka cire ibada ta dole, babu wani abu a addini na ibada da ya kai neman abinci na halas. Babu wani lokaci da aka haramta ma musulmi ya nemi abincin halas in ba lokacin sallah, wanda gaba ɗayan sallolin da Allah ya farlanta mana ba sa cin sama da minti 30, tun daga alaula ko akwai wanka a kan kai. Sallah biyar a rana, awa 2 da rabi, sauran awoyin duka ba a haramta ka nemi abinci a ciki. Neman abincin nan domin kai ka cika, sannan ka ciyar da waɗanda suke ƙarƙashinka, iyalanka da 'ya'yanka na biyu ke, sannan iyayenka idan masu buƙatar haka ne. Wanda ƙin yin haka, ka ƙi neman abinci, zuciyarka ta mutu, ka kwanta a gida har ciwon yunwa ya kama ka, ciwon yunwa ya zama shine sanadiyar mutuwarka, kamar wanda ya kashe kansa ne a wajen Allah. Ka ƙyale iyalanka, ba ka ba su abinci, ka ƙi nema ka ba su, har ya zama wani ya halaka a cikinsu, kamar kai ka kashe shi, kuma zunubi ake rubuta. Wannan wajibi na biyu ke, neman abinci na halas. Wajibi na uku, tarbiyyar yara, tarbiyyar ‘ya'yanka, ba su tarbiyya. Kuma tarbiyyar da ake nufi, kar kai tunanin wai haddace Ƙur'ani ne kawai. In ka sa yaranka makarantar hadda, ya haddace Alƙur'ani, ka gama da shi. Ko ka sa shi a makaranta ya yi firamare, ya yi sakandare, ya gama jami'a, ko dakta ya zama, ka gama da shi. Akwai abubuwan da makaranta ba ta ba da, iyaye suke bayarwa, tarbiyya. Babu wanda zai koya ma mutum wadatuwa da halas da kyaman haram kamar iyayensa. Ka taso gidan ka ga ba a cin haram. Akan a ci haram za a iya kwana da yunwa. Babu wani ayan da za a ja maka ko hadisi ko wa'azi, wannan karatun ya shiga jikinka kamar wannan. Kaga a gidanku ba a ƙarya, ba wanda zai maka wa'azin da ba za ka yi ƙarya ba kamar wannan. Gaskiya, riƙon amana, girmama ɗan adam, san ƙasa. San ƙasa shi kanshi ba inda za ka koya kamar gidanku. Ka tashi a gidanku ga iyayenka kullum burin suke ƙasar ta rushe, ta kama da wuta kawai. Ba yadda za a yi ka so ƙasa duk abin da za a yi. Bil jumla, ɗabi'u, akhlaq, wanda Annabi yake cewa bu'istu utammima makarim al akhlaq, ba inda ake koyon su kamar wajen uwa da uba. Haddan Qur'ani kaɗai baya ba da su. Ga yanan yannan in za a irga mahaddata sai an gaji da irgawa. Amma ka tambayi abokan shi, za su ba shi shaidan baya ƙarya? Da wahala. Annabi kuma ya ce mumini baya ƙarya. Mumini zai iya aika, zai iya za su sifantuwa da sifofi mara kyau, amma ƙarya da imani ba sa haɗuwa. Hadisin Annabi ba ɗaya ba ma, ya kusa ka ce mai mutawatir. Baya cin haram. Zai iya saukan Alƙur'ani ma ya roƙi Allah ya kawo mai kuɗi ko iri.
Yani ina da kissa tabbatacciya, alaran magangara yayi saukan Alƙur'ani, yana addu'a Allah ya kawo kuɗi, sai wani ya ce mai na halas, ya ce la, in sun zo a tafiyar da su hanya mai kyau. Wai in kai addu'a ka ce Allah ya baka kuɗi masu albarka na halal, ba aka samu kawai ya yi halas ya yi haram. An ga Qur'ani bai bashi abin da ake so ba, hatta Qur'ani bai bashi. Wanda yana daga cikin inda muke da kuskuren fahimta wanda mun kasa ganewa. Kullum yayin mahaddatan Alƙur'ani, kullum buɗe makarantun haddan Qur'ani ba su gyara mana matsalolin da muke ciki. In za ka tariyo shekara 20 nan baya, a ce a ƙirga mahaddatan Alƙur'ani a Zariya, za a iya haddasa, za a iya irga su cikin sauƙi. Amma yadda al'amura suka lalace, sun lalace kamar yanzu. Mutane na da munanan ɗabi'u, yake halas yake haram kamar yanzu. A yi karatu har a zama dakta dakta a kan tafsirin Ƙur'ani ko hadisi, amma za ka ga in an zo mu'amala ta da bambanci da wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. A mimbari zai iya maka maganar da zai saka kuka a kan haram, amma san da ta zo wajen rabawa, aka zo da shi za a raba, ba za ka bambance shi da wanda bai taɓa zuwa makaranta. Yani akwai yayan ɗalibai da ba a daɗe ba muna magana da mahaddatan Alƙur'ani, nike cewa da a ce yanzu za a yi tahaddi, ba wai raina haddan Ƙur'ani ba ne. Haddan Ƙur'ani yana da matuƙar muhimmanci wanda sai zaɓaɓɓu suke samu, amma akwai abin da ya fi shi muhimmanci wanda ba mu ɗauke shi komai ba. A ce ka ɗauko aya sarihiya da take umarni da cewa a haddace Ƙur'ani, irin haddar da muke yi, za ka karanta daga farko zuwa ƙarshe ba tare da duba Ƙur'ani ba. Amma ɗabi'u sufur. Ayan Ƙur'ani in ka ga ka jawo ta ko kana aiki da ita, maslaha ka ce. Aya ko hadisi ingantacce wanda za a fassara shi ba tawili da yake cewa a haddace Alƙur'ani, wallahi an baka aiki ba tawili. Ka ɗauko sahabi ɗaya wanda ya shiga halwa shekara 1 ko shekara 2 don ya haddace Alƙur'ani, an baka aiki. Wayanda suka haddace Alƙur'anin sun haddace shi ne saboda wata baiwa da suke da shi, daga sun ji abu za su haddace cikin sauƙi, ba wai don sun mai da haddace ta zama gayar su ba. Tarbiyyar da Annabi ya ba sahabbai shine aiki da Alƙur'ani, ba wai haddan Ƙur'ani irin wanda muke yi ba. Amma yanzu mun ɗauka ƙarshen jihadi a musulunci shi da ka buɗe makarantar hadda a ita yayi mahadda, ba tare da kai ma ka yi ƙoƙarin gyara ɗabi'unka ba. Wanda a hadisi duk da da'ifi ne, za a yi aiki da hadisin, Ƙur'anin da ka haddace ma sai ne maka yake, dan kana nafa mutane da shi, ɗabi'unka yana nuna Alƙur'ani ba zai iya gyara rayuwar mutane da ka haddace ɗabi'un ba kyau. Ba yara tarbiyya. Dole kasancewa musamman a ƙasa irin Najeriya, ina ga a abubuwan da muke buƙata ko a nan na tsaya kusa, saboda kusan kowace gaba za a yi lancan gaba ɗaya a kan. A ƙasa irin Najeriya, wallahi baka sauke nauyin da ke kanka ba don ka sa ɗanka makaranta kawai. Wanda makarantar da ka sa shi, zai iya yiwuwa malaman ba musulmai ba ne. Zai iya yiwuwa malaman da za su koyar da shi duk wata ɓarna su za su koya. Da yawa wasu ɗalibai a jami'o'i da makarantu suka koyi wasu munanan ɗabi'u. Izan kai ne za ka sa ido ɗanka tun yana ɗan shekara 7, yana sallah ko baya sallah, yana azumi ko baya azumi, koya masa maganganun da suke fitowa a bakinsa, inda yake kwana, waɗanda yake mu'amala da su, ƙaurace ma haram. Amma ba zai taɓa yiwuwa ba kana yake halas yake haram ka ce kana so ɗanka kada ya rayuwa irin wannan. Izan tarbiyya ba wai sa yaro makaranta ba ne kaɗai. Dole mu muraja'an wannan mas'ala. In za ka tariyo shekaru kaɗan, za ka ga mafi yawancin mutane amawa ne. Ma'ana abin da nake nufi da amawa, ba rubutu ba, amma musuluncin da ke cikinsu ya fi musuluncin da yawa daga cikin malaman addini. Tarbiyya. Kamar yadda Allah ya farlanta maka ka Ba su abinci, wanda in ɗanka na kukan yunwa hankalinka na tashi, haka Allah ya wajabta maka ka ba shi tarbiyya. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Wajibi na gaba bayan tarbiyyatul aulad, kyautata ma iyaye, yin ma iyaye biyayya. A sanda aka rasa wannan wajibin, rayuwar iyaye ya shiga cikin kunci, rayuwa saboda 'ya'yansu ba sa kyautata musu, rayuwar 'ya'yan ma ya shiga cikin kunci saboda tsakaninsa da 'ya'yansa ba kyau, da iyayensa ba kyau. Sai ya kasance yanki da yawa na cikin al'umma, a gidanku ma kana da matsala da 'yan gidanku, ballantana 'yan waje. Mahaifinka yanzu da zai ji wani bala'i ya faɗa maka, daɗi zai ji, saboda ba ka kyautata masa. Wani ɗan da zai ji an ce yau mahaifinsa ya mutu, daɗi zai ji, saboda ya takura ma rayuwarsa. Tsakanin uba da ɗa, uwa na uwa ta mutum bala'i, ballantana 'yan uwa. Ya za a yi ƙasa ta ginu ta tsaya daidai akan wannan babi? Kuma yin ma iyaye biyayya ko kyautata musu ba yana nufin wai ba su kuɗi ba ne kawai, ba yana nufin ba su abinci ba ne kawai. In masu kuɗi ne ma ba su buƙata. Kuma wajabcin kyautata ma iyaye ba a kan ɗan talaka kawai yake ba, ɗan mai kuɗi ma wajibi ne akan sai kyautata musu. Kyautata ma iyaye Allah ya bashi a dunkule, wa bil walidaini ihsana. Kowane mahaifi da abin da yake buƙata. Babban abin da ake nufi da kyautata ma iyaye, kai ƙoƙarin faranta musu ta hanyar ba su abinci su suke buƙata, ta hanyar zama da su in shi suke buƙata, ta hanyar damuwa da damuwarsu, farin ciki da farin cikinsu. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira, wani mutum sahabi ya zo wajensa yana so ya tafi hijira da Annabi. Sai ya ce ma Annabi, ya Rasulullah, amma fa na fito na bar iyayena suna kuka akan ba su yadda in bi ka ba. Annabi bai ce masa ba ka fasa yin hijira, bai ce masa ba ka saba ma iyayen. Ce masa yayi ka koma ka faranta musu rai har su dariya kamar yadda ka sa su kuka. Bai ɗauke masa hijira ba, bai wajabta masa. Ka faranta musu rai ya zama ran su ya yi fari. Kuma Annabi ya ki tafiya hijira da shi. Al-Imamu Ibn al-Arabi al-Faqih, ba sufi ba, a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an, a ƙarƙashin tafsirin wayannan ayoyin da Surat Ali Imran, nazartu ma fi batni muharrara, a ƙarƙashin tafsirin wayannan ayoyin yake cewa abunda haƙƙin iyaye akan ƴaƴansu shine su rinka ɗebe musu kewa, su rinka ƙoƙarin faranta musu rai. Wannan shi suke buƙata, shi ne haƙƙinsu. Kuma duk abin da kake musu in suna cikin kunci game da kai, baka sauke nauyin ba. Har yana cewa, yana rawaito cewa akwai wani sufi da ya samu mahaifiyarsa ya ce, ina so ki mun izini zan tafi makaranta in nemi ilimin addini kuma in shiga halwa in ta bauta ma Allah. Ta ce ta tafi ne maka izini. Ya tafi. Bayan shekaru sama da 10, bayan ya zama malami, ya daɗe yana ibada, sai ya dawo wajen mahaifiyarsa, ya same ta tana cikin halwa. Sai yake kwankwasa mata ƙofa, yake cewa, da ya kwankwasa ƙofa sai take cewa waye? Sai ya ce da ita ɗanki ne wane ya dawo. Sai ta ce ka koma inda ka fito, banda buƙatar ganin ka, na ba Allah ka, kuma ba zan yi tarajuki akan kyautar da ne ma Allah ba. Ma'ana ke wanda yake ɗebe mata ta ba Allah, ya je koyi ilimin addini ya hidimta ma al'umma, ba ta buƙatar ma ta ido biyu da shi, kar ta ji wannan abu a zuciya, saboda haƙƙin nata ta ba Allah. Wajibi na gaba, sada zumunta. Sada zumunta yana daga cikin wajibai akan musulmi wanda ƙasa ba za ta taɓa ginuwa ba, ba za ta taɓa ci gaba ba a sanda aka rasa shi. Rashin sada zumunta shi zai sa ‘yan uwa Su fashe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ingantaccen hadisi da Ibn Hibban ya fitar da shi, yana cewa: inna a'jala ta'ati thawaban silatur rahim. Wa qad yakunu ahlu baitin fajara fatanmu amwaluhum wa yaksuru adaduhum idza tawasalu, wa ma min ahli baitin yatawasalun fayahtajun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu wata da'a da Allah ke gaggauta sakamakon ta kamar sada zumunta. Family za su iya zama mutanen banza, fajirai, ba ruwansu da addini, amma Allah ya albarkaci dukiyoyinsu, su ta arziki ya ta haɓaka, su ta ƙara ƙarfi da yawa, ba don komai ba sai don sada zumunta. Annabi ya ce babu wani familin da za su riƙe sada zumunta ya zama talauci ya shige su ta yadda suke buƙatar mu. To wannan Ahlul Baiti in ka wasu ashi zai iya ɗaukar maka 'yan ƙasa ga baki ɗaya. Kuma sada zumuntan nan bai taƙaita akan 'yan uwanka na gidan ku, familin ku kaɗai ba, bai taƙaita akan 'yan uwanka musulmi ba, ya ƙunshi ɗan adam ga baki ɗaya. Duk wani ɗan uwa mutum akwai zumuntar da ke tsakaninku da shi. Duk wani mutum akwai zumunta da take tsakaninku da shi. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari a ƙarƙashin tafsirin farkon Suratul Nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. A ƙarƙashin tafsirin wannan aya yake cewa Allah a ƙarƙashin wannan ayar yana tuna ma 'yan mutane da cewa sada zumuntar da ya wajabta musu ba ta taƙaita a kan 'yan uwanka makusanta ba. Duk wani ɗan adam, ko wanda ba musulmi ba, ɗan uwanka ne, dan kuna koma ma uba ɗaya uwa ɗaya. Allah ya tuna ma mutane cewa ubansu na asali ɗaya ne, uwarsu ɗaya ne, Adam wa Hawwa. Me yasa Allah ya haka? Dan ya nuna musu cewa sada zumuntar da aka ɗan ta'adda zai iya zama shi ne sanadiyar rayuwa, zai iya zama sanadiyar rayuwar ɗanka, zai iya yiwa sanadiyar mutuwan wanda baka tunani. To me ka amfana da lalacewarsa ta hanyar faranta maka rai kana arashi kana habaici? A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa musulmai abin da ake so su zama kamar garu guda ɗaya wanda taɓa ko ina zai taɓa saura. Shi ma ma'anan bayan yake tabbatarwa. A wani hadisin manzo Allah sallam yana nuna cewa al'umma ana so su zama kamar matafiya ne a jirgin ruwa ɗaya, wanda in halaka ta zo duka za su halaka. Masalul qa'imi ala hududillahi wal waqi'i fiha mathalu qaumin istahamu ala safina, har zuwa ƙarshen hadisin mai tsawo. Mutane ne da yawa suke kan jirgin ruwa. Mai saba ma Allah kamar wanda yake cewa kowa ya rayuwarsa, ba ruwan kowa da kowa. A cikin jirgin ruwan nan ya ce kujerar da nake zaune, ɓangaren da nake zaune, zan ɓalla katakon ruwa ya shigo in sha ko in yi amfani da shi. Idan wannan ruwan ya shigo, shi kaɗai zai cutar? Ina buƙatar shan ruwa, sai ɓalla katakon kusa da ni. Wannan na buƙatar shan ruwa, ya Allah. A ƙarshe za su aure ne su ji su dukansu sun nutse sun halaka. Haka annabi yake sauwa. Annabi ke cewa idan masu riƙe da addini gam suka dage wajen wa'azi, suka dage wajen nasiha, suka dage wajen addu'a, suka dage wajen faɗakarwa, har ya zama masu saɓon Allah sun bari, to duk bala'o'i sai su kawo. Musulunci yana son al'umma su zama abu ɗaya, farin cikin su ɗaya, baƙin cikin su ɗaya. Haka nan gaba ta ƙarke akan wannan janibin, Saboda kamar yadda na faɗa a farkon magana, wannan maudu'in maudu'i ne da ya kamata a ce mu'tamar, ba maudu'i da mutum ɗaya ko biyu za su magana a kansa. Janibi na ƙarke daga cikin abin da ake buƙata wajen gina ƙasa da ba ƙasa abin da take buƙata a wajen ka a matsayinka na musulmi shine al'umma su zama abu ɗaya wajen yaƙatar ɓannan da yake faruwa a cikinsu. Muharabatul fasad, ɓarnar da ke faruwa, kowa da ɓarnar da take fitowa daga wajensa, kuma kowa da gudunmuwar da zai iya bayarwa wajen kawar da wannan ɓarna. Daga cikin babban gudunmuwar da zaka bayar, ya zama kai baka ɓarna, shine farko ma, wanda musulunci ya ɗauki cewa ka ƙi yin ɓarna, musamman a cikin maɓarnata, yin ƙin ibada, ƙin yin ɓarnar ibada ce, sadaka ne, lada ake rubuta maka a kai. Takuffu sharraka anin nas fa innahu sadaqatun minka ala nafsi. Barna ya zama ba da kai ake yi ba, duk wata barna ba ka a ciki, shi kansa gudunmawa kake ba al'umma. Yadda ba ka yin barna, kai ƙoƙarin matar ka kar ta yi, kai ƙoƙarin ƴaƴanka kasu, kai ƙoƙarin kada ya riƙa faruwa a gidanku, ka ba gwamnati abin da take buƙata. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya azurta mu da shigowan, ba za mu ce malamin mu kaɗai ba, sai dai mu ce malamin malaman malamanmu. Daga cikin babban abin da Allah ya keɓanci garin Zaria da shi a cikin kusan duk garuruwan da muke ciki, za ka iya samun ɗabaƙat guda uku. Zai wuya ma ka zo Zaria ɓangaren malamai baka samu ɗabaƙat uku suna rayuwa ba. Ka ga malami wanda za ka iya karatu a wajensa, sannan malaminsa yana nan da rai. Idan ka gama karatun, za ka iya zuwa ka ɗaura wajen malaminsa in ka gama da shi. Shi ma wannan ɗin malaminsa yana da rai. Yani wata miza ce babba, babban malamin malamin malamanmu, Sheikh Malam Bala Mai Ashafa Kusfa. Muna gode ma Allah da Allah ya albarkace mu da irinsu, wanda kusan tana daga cikin babban mizan da a duniyance ta bambanta Azhar da sauran makarantu. Babu wanda zai karatu a Azhar, musamman a ce ya wuce digirin farko, face sai ɗabaka uku sun koyar da shi. Malamin ka ko malami ya koyar da kai, malamin sai koyar da kai, malamin malamin sai koyar da kai. Sai ka samu waɗannan ɗabaƙat ɗin sun haɗu, wanda babban sifa ce da take nuna makarantu masu asali, masu tarihi, wanda suke ɗaukar ilimi jilan an jil. Khitam na wannan muhadara Wanda muna magana akan cewa daga cikin wajibi akan musulmi ya ba da gudunmawa wajen yaƙar ɓanna a ƙasarsa. Wanda gudunmawa na farko, kada kai ɓarna. Gudunmawa na biyu, kowa yana da wani abu da zai iya yi a majalinsa. Iyaye suna da nasu, malamai suna da nasu, masarauta suna da nasu, gwamnatoci suna da nasu, kowa da abin da zai iya bayarwa. Kamar yadda muka buɗe magana da cewa babban abin da ya sa ƙasar mu ta rikici aka rasa mafita shine kowa ya bar aikin shi ya ɗau aikin wani. Kowa da abin da zai iya bayarwa. Ko a wurin sojoji, soja ya aikin ɗan sanda, ɗan sanda ya aikin soja. Kowa ya tsaya ya aikinsa, babban ƙofar gyara ƙasa ke. Gaba ta ƙarshe wanda da na so in ƙyale ta gaba ɗaya, sai in Allah ya sa an samu damar wata muhadara a cikakken magana a kanta, shine zaɓen shugabanni yadda yake a musulunce da kuma yadda yake a zamanance. Ya za mu yi mu haɗa biyu? Musulmi bai halasta ya watsar da addininsa ba, kuma bai halasta ya watsar da zamaninsa ba. In ka watsar da zamaninka, za ka harbe kanka ka mutu kenan. Dole ka haɗa biyu. Ya za a yi musulmi ya haɗa su? Abin da za mu iya faɗi a takaicen cikin minti 5, malaman musulunci kusan sun yi ijima'i da cewa mutane ba za su taɓa iya rayuwa ba shugabanni ba. Rayuwa ba gwamnati a cikin mutane ta fi muni a kan rayuwar dabbobin daji. Ka je ka rayu cikin kuraye da zakuna ya fi sauƙi a kan ka rayu cikin al'ummar da ba gwamnati. Wanda ke rayuwa a Najeriya baya buƙatar a mai sharhin wannan ma'ana. Izan samar da gwamnati a cikin al'umma da ijma'in malaman musulunci fardu kifaya. Kuma hanyar fitar da gwamnati a cikin al'umma a wurin malaman musulunci ahli sunna wal jama'a shine hanyar zaɓe. Idan ka bi wannan matsala a cikin littattafan a siyasar shar'iyya, kamar littafin da nake burin duk wani mai magana da sunan addini, mai da'awa a wannan zamanin, ya zama wannan littafin ya karanta shi kamar karatun Akhdari, zai sa ya zama idansa a buɗe wajen ba addini gudunmawar da yake buƙata a zamanin nan. Shine littafin Giyasul Umam fil Jiyati Sulam na Imamul Haramain. Giyasul Umam, Giyasul Umam fil Jiyati Sulam. Littafin yana da yanzu haka a PDF ɗinsa, yanzu cikin minti 5 in kana so kai download ɗin shi za ka yi. Wanda gaba ɗaya littafin an rubuta shi saboda irin zamanin da muke rayuwa ne, zamanin da ba gwamnatin musulunci, ya musulmi zai rayu? Zamanin da kusan malaman addini sun zama jefi-jefi, mafi yawancin waɗanda ake kallon su malaman addini lalura ta mai da su malaman addini. Da ni a ciki, duk da ni yana da kyau ana kallo na a cikin ɗalibai ne, ba cikin malaman addini, amma lalura za ta sa kai magana a addinin saboda ba wani, in ba ka yi ba, ba wanda zai yi. Amma kai ka tabbatar ma in ba lalura ba, ba za ka yi magana akan addini. Za ka je dai kai ta karatu kai ta kanka. Akan haka aka rubuta littafin Giyasul Umam fil Jiyasi Zulam na Imamul Haramain da littafin Waraqat. Haka da littafin siyasar shar'iyya da makamantansu, littattafai mabambanta na siyasa shar'iyya. Za mu samu wannan hanyar da musulunci ya yadda a bi a fitar da gwamnati shi da zaɓe. Suwaye za su zaɓen? Waɗanda suka san sharaɗoɗin da dole sai sun haɗu akan wanda zai shugabanci al'umma.
Ma'ana, a musulunce haramun ne ga wanda bai san sifofin da dole sai sun haɗu ga shugaban al'umma ba ya zaɓe shi. Wannan haramcin kamar haramcin sallah ne ga wanda bai san hukunce-hukuncen sallah ba. Haramun ne ga wanda bai san farillan sallah da sunnoni da mustahabbai da sujudu sahwi sallah. Idan bai sallan ba, za a rubuta mai zunubin kin sallah. Idan yayi sallah, za a rubuta masa zunubin bai sallah ba, kuma yayi sallah ba yadda Allah yake so a yi ta ba. Haka Imamu Qarafi ya tabbatar a cikin As-Sakhira. Izan wajibin musulmi ne a musulunci a zamanance ya san abun da ake buƙata ga shugaban al'umma kafin ya zaɓe. Wanda bai sani ba, musamman a zamanin da muke ciki, a musulunce a ƙarƙashin nasosin malamai, shi ne kada ya zaɓe a karan kansa, ya zama yana da magabacin da shi zai gaya mai wani. Magabacin nan mahaifinka ne, shi ma mahaifin naka ya zama ya san abin da baka sani ba, ba san zuciyarsa ba ne. Malaminka ne, mai anguwanku ne, sarkinku ne. Zaɓen shugaba ahlul halli wal aqd suke yi, ko ahlul halli wal aqd. A zamanin da muke ciki, amawa da yake duk ɗan ƙasa zai zaɓe, kai ba ka san me ake buƙata ga shugaba ba. Kana da wanda ka yarda da shi yake baka fatawa akan sallah da azumi da zakka da haji. Ya za a yi ka yarda da shi a addini, ba za ka yarda da shi a duniya ba? Ni ba na tare da mafi yawancin waɗanda suke haramta ma malamai su magana akan siyasa. Ni ina kallon rashin fahimtar zamani da addini zai sa mutum ya faɗa. Idan aka ce malaman addini ba za su faɗakar da mutane akan zaɓe ba, ana su ya ake so a yi zaɓen? Zaɓen da masu zaɓen 500 na canza masa ra'ayi. A wajen zaɓe 500 za ta canza mai wanda zai zaɓa. Babu wani kala na yaudara da wasa da hankalin mutane da ba za a iya yin masa ba. Idan malaman addini ba su tsaya da wajibinsu ba, wa zai wajibin? Sai dai a tunatar da malaman addinin ya ya kamata su yi. Shugaba a addini shine wanda zai kiyaye maka addininka, ya kawo maka ci gaba a rayuwarka ta duniya. Yana da sifofi, har a kundin tsarin mulki akwai sifofi. Duk da sifofin da muke da su a kundin tsarin mulki sifofi ne da za su iya ba kowane wawa ya zama shugaba, za su iya ba kowane wawa damar zama shugaba. Ma'ana, duk wanda yake da takarda kaza, wanda takardar nan ana iya samun ta ma ta hanyar da bai dace ba. Duk wanda ba ya ni na musulunci su ne masu dukkan da ba za su samu mutane cikin rikici ba. Idan abin da kundin tsarin mulki ya tanadar, kusan duk ɗan ƙasa zai iya zama shugaban ƙasa, duk shirmansa, duk wawancinsa, duk ta'addancinsa. Malaman addini su ne ya kamata, ba malaman addini kaɗai ba, kamar yadda malaman musulunci suka ce, wanda ya haɗa sifofin ahlul halli wal aqd ya san sifofin da ake buƙata wurin shugaba, sawa'un malamin addini ne ko ba malamin addini. Su ne za su zaɓi shugaba. A zamanin duk ɗan ƙasa zai zaɓa, wanda bai sani ba ya zama yana da jagoran da zai haska masa wa ya kamata ya zaɓa. Ka tabbatar kuma wanda ya haska maka ba ya haska maka shi ba ne don sun yi alkawarin ya hau zai ba shi wani abu, zai ba shi wani matsayi, ko zai ba shi wasu kujeru, ko zai gina masa makaranta, ko zai masa kaza. Ba gina makarantu suke buƙata a ƙasa, ko zai gina masa masallaci, kowa ya san ba su ne matsaloli. Wanda zai zaɓa maka shugaban da ya haɗa sifofin da ake buƙata wurin shugaba. Idan ka rasa biyun duka, kai baka sani ba, kuma baka da shugaban da kai, baka da jagoran da kake da sika da shi wurin ya zaɓa maka wanda zaka shugaba zaɓa, to hali ne mai kuncin gaske, kamar halin da muke ciki. Mafi yawancin mu ba mu san sifofin da ake buƙata wurin shugaba ba, kuma waye kake da sika da shi 100% ya zaɓa maka, ka fitar da shi, shi ma jan aiki. To ya za mu yi a wannan lokacin?
Da za mu bi kiyasul umam bil kiyasul sulam, za mu samu mafita a ciki, amma ba zan faɗi shi yanzu a baki. Mai karatu ya karanta zai same shi. Abu biyu da zan faɗa a ƙarshen wannan topic ɗin shine hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, shine ƙarshen abin da zan iya faɗi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa a cikin ingantaccen hadisi: "Man waliya min amri muslimina shay'an fa amara alaihim ahadan muhabatan lahu fa alaihi la'natullah, la yaqbalu Allah minhu sarfan hatta yudkhilahu jahannam." أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا بكم، أهلا وسهلا بكم. لا، تفضل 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 لو سمحت. Na kafin fassarar wannan hadisin da na karanta, muna maraba ga malamai biyu manya-manya da suka shigo wannan ƙa'a, ɗakin taro, daga cikin malamanmu, malaman Azhar. Yani kamar yadda muka karanta a Ta'limul Muta'allim Tariqat Ta'allum, muka ji a wurin malamanmu cewa wajibin ɗalibi ne ya girmama ɗan malaminsa kamar yadda yake girmama malaminsa. To wa'annan ko ba su karantar da mu ba, kamar 'ya'yan malamanmu, duk wani ba azare wajibinsa ne ya zama yana musu kallon malamansa. Allah ya saka musu da alkhairi. Nurahibu bihim kathiran, yani baina tullabihim wa ahbabihim. Hadisai biyu da nace zan rufe magana da su. Hadisin farko, Annabi na cewa duk wanda yake da wata dama a cikin musulmai, daman zaɓen shugaba, duk wani musulmi da yake da wata dama na zaɓen shugaba, sawa'un shugaban ƙasa ne da yake da daman naɗa ministoci, shugaban ƙasa musulmi ke, ko kuma gwamna da yake da daman naɗa kwamishinoni da masu bashi shawara, ko kuma ɗan ƙasa da yake da ƙuri'a, duk dama ce da Allah ya baka na fitar ma al'umma da shugaba. Man waliya min amrin musulmi na shay'an, kowa ya shiga, fa amara alaihim ahadan muhabbatan lahu, ya zama ya zaɓa ma al'umma jagora kawai saboda yana son sa ba dan ya cancanta. Saboda mene? Yana son sa ba dan ya cancanta. Yana son sa saboda tare suka yi firamare ko sakandare. Yana son sa ko saboda ƙaninsa ne ko wansa ko ɗan gidansu ko ɗan garinsu ko musulmi ɗan uwansa. Wallahi kowa ya shiga ciki. Annabi ya ce fa alaihi la'natullah. Addu'ar Annabi, Annabi ya ce Allah ya tsine masa, la'anar Allah ta tabbata a gare shi. Sannan a ƙarshe Allah ba zai taɓa karɓar wani aikinsa ba sai ya shigar da shi wutan jahannam. Ma'ana kamar wani zunubi ne da baya da abin da zai goge shi, kamar kashe rai, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannam khalidan fiha. Haka nan wanda ya zaɓa ma musulmai jagora saboda yana son sa ba dan ya cancanta. Wannan hadisi ne da duk wani musulmi, musamman a lokacin zaɓe, ya sa shi a ƙwaƙwalwarsa kada ya manta da shi. Annabi ba abokin wasan mu ba ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wahayi ne, ba wasa a ciki. Wa ma huwa bil hazl, ba wasa. Kada ka ɗauka wasa ake ko ana faɗan wani abu. A kome, har a ofis kana manaja, ka ɗauko wasu ka sa su saboda 'yan ajin ku ne kuna makaranta, ko saboda 'yan gidanku ne ba su cancanci aiki a wurin ba, wallahi kana cikin wannan la'anar ta ne. Kuma Annabi ya alƙawari ba abin da za ka yi ma sai ka shiga wuta.
Hatta yudkhilahu jahannam, hadisi ingantacce. Saboda haka zaɓen da za ka yi, ka zaɓi wanda ya cancanta ko maƙiyin ka ne. Kada ka zaɓi wani ɗan ɗan garin, kada ka zaɓi wani ɗan ɗan uwanka ne, kada ka zaɓi wani. A yadda ake mulki a Najeriya, zan ce ma wannan hadisin na haramta maka ka zaɓi wani saboda musulmi ne. Ka zaɓe shi don ya cancanta, ya haɗa sifofin da ake buƙata a wurin shugaba a wannan zamanin. Daga cikinsa kana da yaƙinin ko ba musulmi ba ne, ba zai cutar da addininka ba. Ka zaɓi wani ɗan ta'adda, mufsidi, ɓarawo, maɓarnaci dan kawai musulmi ne, wallahi kana cikin la'anan wannan hadisi. Wannan hadisin farko ke. Hadisi na biyu, wannan yana ga waɗanda za su zaɓa, ba waɗanda za a zaɓa ba. Hadisi na biyu kuma yana koma ma waɗanda za a zaɓa ɗin, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa ne, ko takarar gwamna, ko takarar sanata, ko takarar ɗan majalisa, ko takarar ciyama, ko wanda yake so a bashi minista ko a bashi kwamishina da makamantansu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana sai na Abu Dhar ya zo wajensa, yake roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi shugabanci, ya naɗa shi ya zama shugaban wani gari, kamar gwamna ko makamancinsa, saboda ga sahabbai nan da yawa an naɗa su, waɗanda a zahiri kila ma ba su kai shi ba. Ya tambayi Annabi yana neman ya bashi. Me Annabi ya ce masa? Ya Abadar, innaka la da'if wa innaha yawm al-qiyamah la khizyun wa nadama illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi huwa alayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba sayyidina Abu Zar, ba ka da ƙarfin riƙe shugabancin da kake tambaya. Sayyidina Abu Zar yana da irin shugabancin da Annabi ya bashi, amma jagoran al'umma kamar shugaban ƙasa ko gwamna ba da waɗannan sifofin. Annabi ya ce masa, ai shi shugabanci taɓewa ne, abun nadama ne ranar tashin alkiyama. Babu wanda ba zai taɓe ba ranar tashin alkiyama, ma'anar taɓewa shiga wuta. Ba zai nadaman zaman shi shugaba ba ranar tashin alkiyama sai wanda ya karɓi shugabanci tare da ya cancanci ya zama shugaba. Ya karɓi shugabanci ne tare da ya cancanci ya zama shugaba. A kaza habi haƙƙi. Dan mutane sun zaɓe ka, kai kanka shugaba musulmi, duk wani ɗan takara musulmi wajibinsa ne ya samu malamin da zai masa tarjama me ya sifofin da musulunci yake buƙata a wurin shugaba. Inda ya yi imani da wuta da aljanna, ya yi imani da hisabi da iqabi. Domin kundin tsarin mulki baya halasta abin da Allah ya haramta. Kai ka taɓa tunanin dan a kundin tsarin mulki ka haɗa sifofin da ake buƙata a shugaba, amma a musulunci baka haɗa ba, in ka a shugabanci za ka cikin wannan haɗin, wallahi kana ciki. Dole a matsayinka na musulmi ka haɗa zamaninka da addinin. Akhadha bi haqqiha, ba shi kadai ba, wa adda allazi huwa alayhi, ya zama ya sauke haƙƙin da ke kansa. Duk wanda bai haka ba, ya ansa bai cancanta ba, ko ya sauke nauyi, sai ya yi nadama, kuma sai Allah ya kona shi. Ya cancanta bai sauke nauyi ba, shi ma haka. Ballantana wanda ya haɗa biyu, mafi yawancin shugabanninmu bai cancanta ba kuma bai sauke nauyin ba. Wannan shi ne ƙarshen abin da za a iya faɗa a wannan maƙama. Muna fatan abubuwan da suka fito a bakinmu Allah ya sa a amfani da shi. Waɗanda suke na kuskure, Allah ya sa mu gane kuskuren, masu saurare su gane. Allah ya yafe mana kuma kuskura. Waɗanda suka shirya wannan taro, musamman Dr. Kusfa da 'yan kwamiti, mutanen wannan babban anguwa, wanda duk wani musulmi mai alaƙa da ilimin addini, idan aka faɗi Zaria, aha, kamar an faɗi Madina ne a zamanin Imamu Malik, a kamar an faɗi Masar ne a wannan zamani. Haka nan ba zai yiwu ka ji wani ya faɗi Zaria bai kama sunan Kusfa ba.